Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Su kuma waɗannan su ne muke kira da reflexive pronoun. Darasinmu na huɗu. Reflexive pronoun means wakilan sunaye ne su ma da ake amfani da su wajen faɗan wani aiki wa ya shafa, kan wa aiki ya faɗa. Kamar yanzu ka ce kansa, kaina, kanku da sauransu. Waɗannan su ne reflexive pronouns. Wannan kaina, kanki, kanku, to wannan sunayen su ne muke nufi da reflexive pronouns. So kamar examples yadda muka ba da, za mu yi bayani: myself, kaina; himself, kansa; herself, kanta; yourselves, kanka ko kanki; itself, kanta ko kanki, kanka kai ko kanki; yourselves. Ku fahimta, wannan self, wannan kuma selves, akwai s da ake faɗa a ƙarshe. Selves, ourselves, yourselves means kanku, mutane da yawa kenan. So ourselves means kanmu. So example kamar yadda muka ba da, myself, kaina. I can't cheat myself. I can't cheat myself. Ba zan iya mai cutar kaina ba. I can't cheat myself. Ba zan iya cutar kaina ba. Himself, himself, kansa. He eats himself. He eat himself means ya ci da kansa, ya ci da kansa. So herself, kanta; herself, kanta. He is helping herself. He is helping herself means tana taimakon kanta, tana taimakon kanta. Yourself, kanka ko kuma kanki. You hurted yourself. You hurted yourself means ka cutar da kanka ko kuma kin cutar da kanki. Sorry, cutarwa irin wannan kamar ka jin wani rauni haka da wani makami ko yankewa ko dai da sauransu shine hurt, ka raunata wani, raunata, jin rauni da wani abu, to shine you hurt yourself. Ka raunata kanka, ka ji wa kanka rauni ko kin ji wa kanki rauni. Itself, kanki ko kanka, kanta kai ko kanta ko kansa, sabida me? It tana da ana amfani da ita ne a gender guda biyu, a imma mace ko namiji. So ba wani different, ko mace ko namiji, abin da ya shafi abubuwa marasa rai ko kuma abun da suka shafi ɓangaren dabbobi. So idan kai example kamar na bayar, it bites itself. It bites itself means ta ciji kanta, kamar raƙuma ce ko saniya, sa ne ko saniya, so duk za a iya ɗauka. Kun fahimta? So sai kuma yourselves, kan ku, kan ku. Ku fahimta, wannan ana yi ne domin suna ɗaya. Idan kuka ga wannan kuma, domin suna guda biyu zuwa sama. Don't deceive yourselves. Don't deceive yourselves. Kada ku yaudari kanku, kada ku yaudari kanku. Ourselves, kanmu. We are teaching ourselves. We are teaching ourselves. Muna koyar da kanmu, muna koyar da kanmu. Wannan ɗan ƙarashen one ɗin shi ne themselves. Themselves means kansu, kansu. They are not helping themselves. They are not helping themselves. Ba sa taimakon kansu, ba sa taimakon kansu.